Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hutba na yau shine awamiruddin wa kaifa yakunul muslim. Al'amari na addini da kuma yadda ya kamata musulmi ya kasance a rayuwarsa. So a matsayin mutum na musulmi, yadda zai zama a rayuwarsa, kamar yadda a ce mana al-Islam ya amuru bil khairi wa makarimul akhlaq. Islam tana umurtan mutane da alheri da halayya na gari, halayya na kyautatawa. Shine Islam take nuna wa mutane. An ce Islam shine salama. So abun alheri da kyautatawa jama'a shine addinin musulunci take yi. Abun da za ka yi daga rayuwanka har bayan rayuwanka ana samun moriyansa. So don rayuwan nan kam mun zo dole za mu tafi wata rana. To har bayan ka tafi wa'yansu suna cin moriyansa. Kowa ya yi wannan dai ana son kowa ya ci moriyan kowa, a ji daɗi, a zanna lafiya, haɗa kai shine addinin musulunci. Shine ya nuna mana kenan. Wal Qur'an yad'una ila itisam bihablillah wa yanhana anil iftirar. Qur'an kuma tana kiran mu akan mu haɗa kai, kada mu yi bambanci a ayyuka da muke yi. Duk inda Allah haɗa ka da mutane, ku haɗa kai. In kuka haɗa kai cikin ƙaramin lokaci, sai ka ga an ci moriya mai yawa. So batun a ce wai ne kaza yana faɗa da wannan, addinin musulunci ba ta yarda da shi ba. Annabi ya ce mana al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda ake samun salama daga hannunsa da bakinsa. In bakinsa zai faɗi abu, zai faɗi alheri. In hannunsa zai yi abu, zai abu alheri. To dama baki da hannu ne suke aikata. So dukka aka ce mana al-muminu man amanahu nas, mumini shine wanda mutane suka aminta da shi. Annabi ce mana man kana yumin billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, falyakul khairan aw liyasmut, ya faɗi alheri ko ya shiru. In ya faɗi alheri yana da lada, ya shiru yana da, ba a yarda ka zagi mutum ko ka faɗi abun da bai kamata ba. Ana so dai a matsayinka na musulmi in za ka yi, ka yi abun alheri, in za ka faɗa, ka faɗi abun alheri. To shine muke kira ga mutane, mu kyautata wa juna. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana iza mata ibnu adam in qada amaluhu illa min salasin. In Allah ya ɗauki rayuwar mutum, ayyukansa za su tsaya sai abubuwa guda uku wanda in ya aikata su yana samun sa. So a ciki ya ce sadaqatul jariya. Sadaqatul jariya, misali ka ba da fili ko kun yi dalili an samu fili inda aka gina masallaci ko aka gina abun nan, ko aka gina makaranta. Kun taimaka a wajen filin ko kuma wajen ginawan kun taimaka, ko kuwa mutum Allah ba shi iko ya yi. To wannan daga lokacin da ya har bayan rayuwarsa yana samu. Ko misali itace ne Allah ya ba wa mutum iko ya samu filin da za a shuka shi, ko kuma ya shuka itacen, ko kuma mutum ya taimaka wajen shayar da itacen ko kula da itacen. So kaga wani zai sari itacen nan ya danga, wani zai sari itacen nan ya dafa abinci, wani zai zo dabbobi ma za su zo su huta ƙarƙashin itacen, wani itace ma za ka ga dabbobi ma suna cin ganye. To haka kuma Allah ba mutum iko kamar rijiya, Allah ya baka iko ka tona rijiya, shine musulunci ai, al'amari na musulunci. Ka tona rijiya, dabbobi za su sha ruwan, mutane za su yi, za ka ga an yi noma da shi, an yi lambu da shi, an yi gini da shi, ba abun da ba za a yi ba. Wani ya yi wanka, wani ya sha, ba abun da ba za a yi amfani da shi ba. To sai ka ga a filin duniya gaba ɗaya ma ta huta. Don wani wanda wani dalili zai kawo shi wajen, sai ka ga wata rana ya zo ya wanka ko ya sauka wajen ko ya sha ruwan ko ya wani abu da shi. Ko kuma itacen wata rana wani ya yi parking na mota, dabba ma ta zo ta tsaya a wajen, komai yana iya faruwa. So ko kuma Allah ya baka dalili ka ba da fili aka yi hanya, ko kai da kanka ka yi ko kuka taimaka aka yi. To irin waɗannan abubuwan in aka yi ba wai garinku kaɗai ba, wani dalili zai kawo mutum sai ka ga ya mori wannan abu. Kuma daga rayuwanka har bayan rayuwanka ana amfani da shi. Yanzu mutum ya ba da fili an gina masallaci ko an gina masallaci ko an ya taimaka wani abu a wannan aikin, nawa za su yi amfani da shi? Ko tsuntsiya a masallaci Allah ya ba ku iko ku haɗa kuka saya, to ba an huta ba, mutane nawa sau nawa za a yi ta amfani da shi? To shine sadaqatul jariya. Ya ce au ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimi ne wanda ake amfani da shi. Allah ya baka iko ka karantar, wannan ma ya karantar, wanda ka karantar shi ma yana karantarwa, wanda ana tafiya har abada. Yanzu ka ga kamar mutum ya fara firamare ya ta rana ba yana digiri ba. So don haka ka karantar, shi wanda ka karantar ya samu wannan tarbiyya, shi ma yana karantarwa, to ana samu. Aw waladu salih, ya ce na uku, yad'u lahu ba'dal mamat, ko kuma ɗa na gari, abunda addinin musulunci take so. Ka kyautata wa ɗanka Ka masa tarbiyya na musulunci, na kyautatawa. To wanda yake da tarbiyya kan ba an huta ba? In dai yara suna da tarbiyya, jama'a suna da tarbiyya, za ka ga mutum a jeji fa mai nisa ana da gona. Bayan an yi harvesting na gona, an cire amfani ma, za a bar buhuna wajen, daga baya zuwa ɗauka. Ba wani damuwa ai. Amma in ba tarbiyya fa, a ɗakin ka ka ajiye abu ma kana tsoro, za ka dawo gidanka ma ko da rana wani ya buga ma waya za ka ɗauka in anguwan ba zaman lafiya ba, hankalin mutum ya tashi ba. To don haka shine ake so a tarbiyyantar da yara su samu tarbiyya na musulunci, su samu su ji tsoron Allah, su san su ɗin nan sun zo fa don su bauta wa Allah, kuma su san za su tafi. In suka samu wannan, za ka samu an samu kwanciyar hankali, su kuma za su tarbiyyantar da na baya. To shine, amma za ka ga mutane yanzu yara suna yawo ba mai kula da su, amma da wuya ka ga shanu ko kaji ko awaki suna yawo haka ba mai kula da su. Yaro zai bai kwana a gida ba, iyayen ba su damu ba. Wai mutum ya ce ma bai da shi, amma in dai yana da kazansa bata kwana a gida ba, za ka ga ya rikita maƙwabta. Ban ga kaza na ba, ban ga akuya na ba, ya zan yi da rayuwa na? To kula da yaran nan shine komai a rayuwa. Shine Annabi ya irga mana wa'ansu abubuwa, ya ce in muka kula da shi a rayuwa mun huta. Ya ce mana farko, ittaqul maharim takun a abadun nas. Mu nisanci abun da Allah ya hana sai mu zama mu mun fi kowa bautan Allah. Allah da kansa ya ce mana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya halice mu aljani don mu bauta masa. Shine mai mu zo mu yi abun da ya dace, mu nisanci abun da bai dace ba. To shine mu aka ce mana mu nisanci ittaqul maharim takun abadun nas. Mu nisanci abun da Allah ya hana sai mu zama mun fi kowa bautan Allah. Da kowa zai bi wannan ba an huta ba? Dukiyar mutum kaga za ka mayar masa komai dai abun da bai da kyau, ba za ka zagi, ba za ka yi abun da duk abun da bai da kyau. In duka za a kare wannan an huta ai. Wa zai je ya sata? Wa zai je ya kidnapping? Wa zai je ya cutar da mutane? Babu ai. So shine aka ce a nisanci duk abun da Allah ya hana sai ka zama kafi kowa bautan Allah. In kowa ya nisanta ba an huta ba? Kowa zai ta bacci, kowa zai yi komai. Abu dai kai abu nan na biyu ya ce warba bima qasama Allahu laka takun agnan nas. Ka yarda da abun da Allah ya baka. Annabi ya ce sai ka zama kafi kowa wadata. In ka yarda da abun da Allah ya baka to kafi kowa wadata. Za ka ga ka yi sati ko paracetamol baka sha ba, sai ka ga mutum ya yi shekaru yana kwance yana fama da jinya. Aiki da kake yi, yadda kake, ko noma kake yi, ko aikin gwamnati kake, ko kasuwa, wanda kake rena wannan. Inda ku 10 ne a wajen an ce za a ɗauki mutum biyu, sai ka samu mutum 50. To kuma a wajen ma kana da wani matsayi, amma sai ka ga mutum yana ta kuka, ya zan yi da rayuwa na, ya zan yi kaza kaza, yana ta kuka. To irin wannan mu nisance shi. Ya ce mu yarda da abun da Allah ya ba mu. Ka ga wani yanzu ana tura shi kan keke ba lafiya. Ka ga wani yanzu yana kwance shekaru. Wani idonsa baya gani. Wani yana kaza, amma kai kana da komai. Amma sai ka ga mutum yanzu in mutum bai yarda da abun da Allah ya bashi ba zai zama biliyoniya, amma da za ka bashi amanan misali ko da 10,000 ko 50,000 ya ba wa wani zai danne, ba zai bayar ba. Amma za ka ga wanda ya yarda da kansa bai da kuɗi 5,000, da za ka bashi miliyan 5 ya ba wa wani, ko kuwa ya gane miliyan 5 ko sama da haka zai mayar wa mai shi. So don haka in kowa ya yarda da abun da Allah ya bashi yana gode wa Allah, to ya huta. Rayuwar nan fa Annabi ya ce mana kamar kun fi duniya ka annaka garibun wa abiru sabil, ka kasance a duniya kamar bako ko mai tsallake hanya. Nawa za ka ga mutum lafiya an ce ma ɗazu yana nan ya tafi. To don haka kullum mu shirya masa. Annabi ya ce wa ahsin ila jarika takun mu'minan, ka kyautata wa waɗanda kake tare da su ka zama mu'minai. In aka ce waɗanda kake tare da su, ko ina Allah ya haɗa, ko yanzu kana tafiya kan hanya wanda yake gaba da baya naka ne. So duk inda Allah ya haɗa ka da mutane, ko a ofis ne, ko a gona ne, ko a kasuwa ne, ko a gida ne, ko ina, ku kyautata wa juna. Don sauran ɗaya. So don haka in aka kyautata wa juna an huta. So Annabi ya ce wa ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman. Ka so wa mutane abun da kake so wa kanka sai ka zama musulmi. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana la yutimmu imanu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Imanin ɗayan ku bai cika sai ka so wa ɗan uwanka abun da kake so wa kanka. To in dukan mu muna so yadda kake son ni'ima a kanka, yadda kake son ƙaruwa, yadda kake son komai kana so wa kowa, ba a huta ba? Yadda ba ka so a cutar da wani, kai ma ba ka so a cutar da wani. Yadda ba ka son wani abu, ya zai yi? In dai kana son kanka yadda kake so, ya za a yi mutum ya je ya ɗauki kayan? Yadda kana son kanka fa kamar yadda kake so, kana son shi ma ya ƙaru Fiye da yadda kake so kake ma. Yace wa ka so wa mutane abun da ke so. In dukkanmu muka haɗu muna so wa juna kan ba mu huta ba. Wa zai tsokani wani? So kuma in kana da hanya ka taimaka, ka yi komai. In ana son juna yadda ake so ka ba abun da ba za a yi ba. Cikin ƙaramin lokaci sai ka ga anguwanku ko garinku ya zama wani abu daban. To ko yaro yayi kyau a anguwanku, duniya ne ta yi kyau ai. Ka san inda matsayin da zai zanna. Za ka ga mutane suna iyaye, uba ɗaya, uwa ɗaya, wannan yana ƙasa kaza, wannan yana gari kaza, ina za a haɗu ma? So don haka in yayi kyau kuma duniya yayi ta kyau. Duk ɓarna da ka gani sai da wanda yake wajen. So amma in muka so juna, muka kyautata wa tsakaninmu, muka nisanci abun da bai da kyau, muka yarda da abun da Allah ya bamu, to mun huta. Haka ne al'amura na addini. Allah ya taimaka, Allah kuma ya kare, Allah ya ƙara mana imani da haɗin kai, fitintinu kuma Allah ya yaye mana. Allah ya sanya mana albarka da zuriyoyinmu. Waɗanda suka rasu Allah ya ba su gidan aljannatul firdausi, muku Allah ya sa mu cika da imani. Mara lafiyanmu Allah ya ba su lafiya, muku Allah ya ƙara mana lafiya. Waɗanda suke da wani matsala a rayuwa Allah ya yaye musu. Allah ya ƙara mana imani da haɗin kai, ya biya mana dukkan buƙatunmu na alheri, fitintinu kuma Allah ya yaye mana. Assalamu alaikum. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li.